Yajin aikin haɗakar ƙungiyoyin masu fataucin dabbobi da kayan gwari ya girgiza mutanen Legas da ke kudancin Najeriya, inda suka shiga wani mawuyacin hali saboda rashin cin naman da ake kawowa daga arewacin ƙasar.
Àwọn ará Èkó lè gbé láì jẹran torí pé nǹkan tó ti mọ́ wọn lára láti ilẹ̀.
Mutanen Ikko ba za su iya rayuwa ba tare da cin nama ba, tun fil azal sun saba kalaci da naman.
Ah, no, I don't think so.
Ko kaɗan ba na zaton zai yiwu, ba za mu iya rayuwa babu nama ba, saboda ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan za ka ci abinci dole sai da nama, gaskiya dai ba za mu iya ba.
Alhaji Sule Yaro ɗaya ne daga cikin shugabannin kasuwar Abatuwa ta Legas, ya kuma bayyana yadda farashin nama ya yi tashin goron zabi gabanin janye yajin aikin.
Sanda ake sayarwa ₦70,000, yanzu ₦150,000. Na 200,000 yanzu 350,000 ne. Na 300,000 yanzu 500,000 ne.
To kowane hali za a shiga muddin aka ɗauki tsawon lokaci babu nama a Legas?
Za ka na gaya ma inda a ce a yi sati 2 ba a samu nama ba, to ina ganin sai an fara yanka mutum. Ba wai su ba, mu ɗin ma yanzu haka ni in ne sati ban ci nama ba, in na ga nama ya yauna na haɗiya kamar menene, ai abin mai tace.
Gabanin janye yajin aikin dai na kewaya cikin kasuwar ta Abbatuwa, kuma lalle na fahimci cewa hada-hada sun tsaya cak ba kamar yadda aka saba ba a can baya.
Sa al'ada dai wannan wuri na cika ne makil ta yadda ma za a iya cewa ba masaka tsinke, amma kuma yanzu an wayi gari kusan sai dai a riƙa ganin ɗaiɗaikun wato sa ko kuma saniya kenan. Kuma kamar yadda kiyasi ya nuna, a kullum a wannan abbatuwa da nake na garin Agege a Lagos ana yanka sa fiye da 1,500 a kullum, amma kuma an waye gari yanzu nan al'amarin kuma sai a hankali.
A maimakon shanu sama da 1,500 da aka saba yankawa a kullum a kasuwar Abatuwa ta Agege, an wayi gari wannan yajin aikin ya takaita adadinsu.
Mu a idonmu yadda ake yanka shanu yanzu ba sa wuce guda 45 zuwa karanci a ce an yanka guda 100 a yanzu the highest.
To ko ta wace hanya ma aka riƙa samun shanun da aka yi ta manejin su a lokacin yajin aikin?
Wannan sha naman ma da ka gani a gabana, irin shanun da muke kiyo ne nan gurin, saboda mi ba yanda za mu, dole ne mu yanka shi mu ci abinci, amma tsadar shi ma ta yi yawa.
Baya ga nama dai, haka ma kayan gwari da suka hada da tumatur da albasa sun yi matuƙar tsada a yayin yajin aikin, inda aka sayar da tumatur ƙwaya uku akan ₦150. Yanzu dai an fara samun salama, domin kuwa tuni aka fara shigo da shanun da kayan gwari bayan masu fataucin kayan abincin daga arewacin Najeriya sun cimma matsaya da gwamnati. Abdulrahman Gambo Ahmad, Lagos, RFI Hausa.